Wancan karon kamin Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar jam'iyyar haɗaka ta ADC, ka ba tabbacin cewa zai biji-biji da Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano. To yanzu gashi ya bar wannan jam'iyya ya koma NDC. To har yanzu koma shi NDC nan, kana nan kan bakarka zai biji-biji da Abba a Kano?
Eh, to yanzu kai so kake yi, to bari dai in baka ansa tukuna. Zai yi wahala yanzu, zai yi wahala saboda Rabi'u yana da farin jini a gurin matasa a Kano, kuma yana da network a ƙauyuka da birane. Amma ba ka yin abin da Rabi'u ya yi mutumin Kano ya yafe maka. Mutumin Kano ɗan NEPU ne, mutumin Kano ɗan PRP ne. Kuma duk abin da yake nuna mutane cewa wannan aƙida ita yake kai. NEPU da PRP da taimakon mutane da kare mutuncin Arewa da kare mutuncin al'adunmu da al'adanmu da addininmu da tarbiyyarmu. Sai i tafi i shiga jam'iyyar da shugabanta Inyamuri ne, sakatarenta Inyamuri ne, treasuranta Inyamuri ne, legal advisor ɗinta Inyamuri ne, amma kuma ɗan takarar shugaban ƙasanta ma Inyamuri ne. Idan har ka fita daga ADC ne saboda kana fargabar kotu za ta hana ka tsayawa zaɓe, to ka shiga wata jam'iyya man wadda ɗan Kano zai iya cewa madalla, ya ga hango danja ya koma inda dama nan ya kamata ya koma. Amma ka tafi kai wanka ka faɗa cikin dafin abin da shi NEPU ta guda tun shekaru 50 da suka wuce. Domin NEPU ta yi ƙawance da NCNC bata ji daɗi ba. Shehu Shagari ya yi ƙawance da NPP ta Azikiwe bai ji daɗi ba. Kai me ya kai ka ka kai kanka gurin mutanen da har yanzu ba su saki jiki da kai ba? Saboda haka idan har in dai abin da na sani na Kano ne, to yanzu zancen zama gwamnan Kano kuma sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Sai da abin da Allah ya yi.
Ni dai bana so APC ta ci zaɓe a ko'ina a duniya. Bana so, saboda na san illarta, na san abin da ta yi wa talaka, na san abin da ta yi wa kai ba ma talaka ba, tinkiya ma a ƙauye ta san mulkin APC ba alheri ba ne. To amma kuma idan ba mu yi hankali ba, abin da muke gudu shi zai faru. Sai dai mu ce Allah ya kiyaye.
To abin da za a duba, ya kake ganin naƙasun da aka samu ficewar Rabi'u Musa Kwankwason da shi da Peter Obi a daga wannan jam'iyyar ta haɗaka, wani naƙasu zai kawo gurin yaƙar gwamnatin APC?
Na farko bana jin wannan, wato mutane talaka ya riga ya kawo iya wuya. Da baƙi ƙirin gara baƙi-baƙi. Da ka zaɓi Tinubu ko ma kuma in banda masu samu a cikin gwamnatin Tinubu ko a gwamnatocin jihohi kamar nan a Kaduna da Kano ɗin yanzu da suke yin APC, zaka ga 'yan APC ana ta rabon kuɗi, ana ta tara mata a ba su kuɗi da waye da yaudara da sauransu. Amma 99% na mutanen Arewa ai wahala suke sha. 99% na mutanen Kaduna ai wahala suke sha. 99% na mutanen Kano ai wahala suke sha. Wannan gwamnatin bata taimake su da komai ba. Saboda haka idan an zo yin zaɓe, ai shi talaka zai duba, na san azabar da Tinubu ya bani, ina san wahalar da nake sha, kuma bai ce zai gyara ba. Har yanzu bai zo ya ce a'a, za mu yi kaza domin mu rage tsadan mai ba, za mu yi kaza domin mu rage kuɗin makaranta ba, za mu yi kaza domin mu rage kuɗin aikin hajji ba. Ba ruwan Tinubu da wannan, ya riga ya saka ku cikin wahala, ba ruwansa, ya yi ma gaba, ya ciyo bashin da ya fi ƙarfinsa, ba ruwansa. Budget ne bai yi na 2023 ba, bai yi na 2024 ba, bai yi na 2025 ba, bai yi na 20, babu abin da ya shafe shi. Gwamnati ce ta zama ta baragada. Saboda haka talaka ba zai yi wannan ba. Idan an tsayar da wani kowane ne, kuma musamman idan Atiku ne, to talaka zai ce eh, komai lalacewa, ban san abin da Atiku zai ba in ya zama gwamna ko in ya kai ya zama shugaban ƙasa, amma na san abin da Tinubu ya yi min, don haka da in sake faɗawa cikin wannan rami na halaka, gara in zaɓi Atiku, ko ma me shi ma zai min ya zo ya min, shekara 4 ce shi ma in bai min ba in sake korarsa in ɗauki wani. Amma idan talakan Arewa ya zaɓi Tinubu yanzu, to ya nuna maka cewa bai san ciwon kansa ba, kuma bai yi amfani da tsarin dimokuraɗiyya na idan shugaba ko gwamna ya maka ba daidai ba ka kore shi ka ɗauki wani. To ɗan Arewa bai koyi wannan darasi na dimokuraɗiyya ba.
To mu duba wasu kalamai da ake zargin Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a baya na cewa shi ba zai iya zama safaya taya ba. To yanzu ana zargin kamar cewa zai zama shine zai zama mataimaki a takarar da za su yi da Peter Obi. Ya ka kalli kalaman nashi, kuma a iya cewa ya amai ya lashe ne?
A'a, ba amai ya lashe ba, amai yayi wata ta lashe masa, domin ai ya faɗa cewa ‘yarsa ce ta ce je wa Obi mataimakin shugaba. To ka san kuma ina son ‘yarsa.
Yanzu ba mayen shi ba ne kenan.
Eh, ina mugun son ‘yarsa ai. Shi ya faɗa da bakinsa, ya ce ‘yata ce ta ce in je in wa Obi mataimakin shugaba. Haka dai na ji ya faɗa.
Da kunne na na ji ya faɗa. To kaga kenan wataƙila ba amai yayi ya lashe ba, amai yayi wasu suka lashe masa. Amma dai na faɗi wannan ne sarcasm na yi. Magana ta gaskiya shine mataimakin shugaban ƙasa, in baka sami shugaban ƙasa mai hankali ba, zama kake yi ba ma su faya taya ba, zama kake yi hayaƙin baya. Motar tana tafiya, kai hayaƙi kana ta yawo a cikin iska, gara su fa'i. To amma dai ina tabbatar maka kuma yanzu haka za a yi. Zai tsaya wa Obi yi masa mataimaki bayan duk maganganu da miyagun maganganu da ya faɗa akan Obi ɗin a baya. Amma yanzu tunda mai gidansa Obasanjo ya ce je ka kai wa Obi mataimaki, to kuma shi baya tsallake maganar Obasanjo. Dole abin da Obasanjo ya gaya masa ita zai yi. Saboda haka ne zai je yi. Mutane su gafarta masa, ba a san halin da yake ciki ba. Amma ina tabbatar maka da cewa a yanzu inda zaka bincika zuciyarsa, zaka ga cewa a cikin ɓacin rai yake. Domin har yanzu fa a arewa ba wanda ya fito ina ɗoki ina murna ya shiga NDC saboda Rabiu. Ya ce mutane suna ta shiga a ƙasashen duniya daban-daban. Inyamurai suna da wannan. Lokacin da aka yi Labour Party haka suka yi. Labour Party ba komai ba ce. Peter Obi yana shiga, duk inyamurin duniya da na Najeriya ya tafi yake wa Labour Party aiki. Yanzu ma sun shiga NDC, kamar yadda na gaya maka, dama jam'iyyar nan ta inyamurai ce. Shugabanta inyamuri ne, jagoranta inyamuri ne, sakatarenta inyamuri ne, ma'ajinta inyamuri ne, legal advisor ta inyamuri ne, ɗan takarar shugaban ƙasar ta inyamuri ne, inyamuri ne, inyamuri ne. To Kwankwaso ya tafi can.
To mu karkare ta yadda ake ganin arewacin Najeriya za ta kasance idan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zarce, ganin wasu abubuwa da ya fara ɗaukewa daga arewacin Najeriya yana kai su kudanci, kamar wani yanki na babban bankin Najeriya, kamar ma'aikatar jirage ta aviation da kuma makarantar horar da jami'an tsaron 'yan sanda ta Wudil ya ɗiba kuma ya kai ta kudu. Ya kake ganin arewa za ta kasance idan Bola Ahmed Tinubu ya zarce?
Ta tashi daga aiki. Ta tashi daga aiki.
Ta yaya?
A'a, to yanzu gashi kana cewa ai dama ajanda tun farko ajanda ita ce. Ba waɗansunsu, Allah ji kan Malam Aminu Kano, yana cewa an ce a ɗauko headquarter a kawo Abuja. Amma tun ana gina headquarter ake zuwa ake sawa gine-ginen da ake nakiya suna fashewa. Wai kada dai a dawo Abuja. Dan ba sa so a dawo Abuja. Aminu Kano ne ke faɗa wannan a babban dodo a Zaria. Saboda haka Aminu Kano ya san makircin mutanen nan, ya san sharri da makidarsu. Saboda haka a yanzu sun samu dama dan sun ɗauke makarantar soja, dan sun ɗauke, yanzu ba an je an gina gidan har da makarantar sojan ma ta Zaria. Idan har yanzu an gina gidan shugaban ƙasa a Lagos, Dodan Barrack, an sake gina shi, an gyara shi, ya zama gidan shugaban ƙasa. An gina gidan mataimakin shugaban ƙasa. An yi kaza, an yi kaza. To me kuke shirin ku yi? Ba ɗan APC da yake tambaya me kuke shirin ku yi? Kuma 'yan APC su suke ba da kuɗi a budget cewa a je a yi waɗannan abubuwa. Kuma speaker ɗin Najeriya ɗan Zaria ne. Kuma deputy senate president ɗan Kano ne. Kuma ba a isa a ɗauki kuɗi a tafi Lagos a yi waɗannan ayyuka na a ɗauki makaranta kaza a maida ita guri kaza sai da izinin shugabannin majalisa. Shugabannin majalisa bacci suke ko kuma matsa musu ake su yi abin da ake so su yi? Saboda haka idan ɓera na da sata, daddawa ma na da wari. Idan har Tinubu burinsa dama da mutanensa shine ai hakan, a yi uwar watse, tunda su sun yarda da cewa mu arewa kaska ce, ba mu da komai, ba mu da kuɗi, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza, mu kawai 'yanci ma zaune ne, cin banza muke musu, su suke wahala, mu muke jin daɗi, a ɗebo kuɗi a federation account a ba mu. Duk suna faɗan wannan. To idan har za su iya zillewa su bar mu mu da halinmu, me zai hana su yi? Kuma ai ba a fafe gora ranar tafiya. Dole sai sun fara su taɓa wannan ɗan kaɗan su ga ba a yi magana ba, su taɓa wannan ɗan kaɗan su ga ba a yi magana ba, su taɓa wannan ɗan kaɗan su ga ba. Daga ƙarshe in ya zo tenuwa na biyu, sai a kirawo taron constitutional conference, sai a sake fasalin tsarin ƙasar nan. Wanda yake so ya tafi ya tafi, wanda yake so ya zauna ya zauna.
Na'am, muna godiya.
Na gode ƙwarai.